Idan mace ta ƙiyarda mijinta ya yi jima'i da ita, to babu shakka fushin Allah yana saukowa a kanta. Kaga kenan ba ƙaramin aiki ba ne, domin idan ta ƙiyarda mijinta ya yi jima'i da ita, tana buɗe kafa ne na zina. Kaga kenan kamar ta buɗe wata ƙofa ne na fasadi. Saboda haka yasa ita ga aikin da ta yi a cikin gida, amma dalilinsa kuma fushin Allah ya sauko a kanta. Wanda annabi kafin ya faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantse, wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashiha, babu mutumin da zai kira mace matarsa, fata'ba alaihi, ta ƙiyadda yayi jima'i da ita kuma lafiyanta kalau, illa kana allazi fis sama'i, face Allah nan da yake sama, sakhitan alaiha, yana fushi a kanta, hatta yarda anha, zuwa yaushe? To kaga akwai lokacin da fushin Allah zai kare. Yaushe ne zai kare? Sai ranar da hankalin mijin ya kwanta. Kaga ba wai sai gari ya waye ba, sai hankalin mijin ya kwanta. Idan zaman da suke mijin bai jin daɗinta saboda ta ƙi yarda da shi, to babu shakka Allah ma yana fushi da ita har zuwa wannan lokaci. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrim imtina'il mar'a ala zawjiha, hadisin 1436. Akwai lafazin da ya zo, idza batatil mar'atu, idan mace ta kwana, hajiratu firasha zawjiha, tana kaurace ma shimfiɗar mijinta, la'anat hal mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku suna ta tsine mata albarka har gari ya waye. So kaga illar kashi biyu. Na ɗaya, idan mace ta ƙi yarda mijinta ya kwanta da ita, Allah yana fushi da ita. Na biyu, mala'iku suna cewa Allah ya tsine miki albarka har gari ya waye. Wannan riwaya tana Sahih Bukhari, babu idza batatil mar'atu muhajira firasha zawjiha, hadisin 5193, wanda shi ya nuna maka zaman aure yana da albarka, domin zaman aure shi ke hana yaduwar zina. To idan mace ta ƙi yarda mijinta ya biya buƙatarsa, ƙarshen ta kenan tana tilasta aukuwar zina a cikin al'umma. Saboda haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake fushi da ita, don yana da tsanani, al'amarin yana da tsanani, kuma za ka iya ganewa. Me yasa a zamanin da in ka dubi akasari garuruwa za ka ga yaro da ya kai 15, wani ma ba zai wuce hakan ba, mace nan da nan za ka ga an haɗa su an yi musu aure. To wannan aure da ake haɗa matasa da yara da wuri sai ya daƙile kafofin zina. A yanzu da muka ɗauko salon rayuwa na Turawa, ‘ya'yanmu ba za su yi aure ba sai sun zama doktoci. Saboda haka mace sai ta kai shekara 35 tana karatu. To 35 sha'awa ga ɗan adam kamar yunwa ce, ya za ta yi da wannan sha'awa? So kaga lalata ya shigo, in wata ta iya tsare kanta, wata ba za ta iya ba. To inda za ka auna da rayuwarmu a da da kuma yanzu, za ka ga a da an fi tsare mutunci. Zai yi wuya ka samu zina a gari, sai dai abin da ya shafi farkanci da sauransu, wanda dama shaidanci ne wanda ba a rasawa. Amma yanzu da muke ganin ba za a yi auren ba, to sai zama mun buɗe wata kafa ta sharri mai yawan gaske. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tsananta game da aure. Mace kar ta yi wasa da sha'awar mijinta, saboda zai buɗe kafa na zina. Da zaran kafar zina ta buɗe, to al'umma ta shiga cikin bala'i.